Tu te vois, non? Hein? C'est-à-dire que je suis comme ça à Dubaï en plein centre de travail.
To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine sai dai mu ce ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa duniya ta kusan tashi. Saboda wani faifan bidiyo da ya yaɗu na wani mutumi mai suna Baltazar Ekonga shi ne ya trending a shafukan sada zumunta a 'yan kwanakin nan. Shi dai wannan mutum mai suna Baltazar ya yi laifi inda ake zarginsa da cin hanci da rashawa, wato satan kuɗin gwamnati, wanda an tura manya-manyan jami'a su je gidansa su yi bincike. To, da zarar shiga gidan nashi suka ɗauko kwamfutocin shi, sai suka ci karo da abun da ya wuce ma satan kuɗin da ya yi balbalin bala'i. Waɗannan fayafayen bidiyoyi da aka samu fayafayen bidiyoyi ne na 'yan mata 400 wanda ya lalata da su kuma ya recording ya ajiye. A cikin waɗannan 'yan mata dai akwai matar ƙanin shi, matar baffansa, matar yayansa, matar babansa, kai har ma da 'yar shugaban ƙasar Equatorial Guinea, da kuma matan sanatocinsu, matan House of Reps ɗinsu, da matan chief security na ƙasar, kai har da matan kowa ma an samu a cikin wannan abu, wanda hakan shine ya ƙara tarawa da mutane hankali. To, babban abin takaici shine wannan mutumin mai suna Baltazar yana da iyalai, yana da 'ya'ya shida, a cikin su maza biyar, mace ɗaya. Da kuma matarsa kamar yadda kuke gani a sama, ga su na beautiful family a nan, amma kuma ya ji shi ya yi downgrading kansa ya shiga wani hali daban. To, lalle wannan abu ya tayar da hankula, domin ko babu komai da ya kamata ya duba iyalansa, saboda yanzu abin da ya jawo iyalansa ba ƙaramin cakwakiya bane ya jefa su a ciki. Babban cakwakiyan da ya jefa iyalan nasa shine ba yanzu ne al'umma za su gani ba, sai gaba, lokacin da yaran za su tashi su girma su mallaki hankalin kansu, ko su je neman aiki ko neman aure, especially ma ita mace, kai har ma da mazan, ko kuma rayuwar makaranta kaɗai a secondary school ya ishe su, saboda yanzu baka aikata abun banza ma ya ka kare a idon duniya, balle kuma ai babanka ya aikata wani abu bad record da sauransu. Kuma internet ne ba forget. Tabbas duk abin da kai ya kuskure ya shigo internet, to babu yadda ka iya da shi, is out of your control, ba za ka iya control ɗinsa ba. Yanzu wannan yara halin da za su shiga Allah ne kaɗai ya sani, in sun je su neman aiki ko neman aure, ko kuma a cikin makaranta ma haka kawai wani dama haushin sai yake ji, zai ɗauko bidiyon ya zo ya nuna mutane, ai ga baban wane, ga baban wancan yariyan, ga baban wane, ga baban wane. To, shi yasa ake so jama'a a dinga kwatantawa, kowa ya dinga aiki na gari, ko babu komai, ko wani addini kake, abu mai kyau mai kyau ne, abu na banza na banza ne. To, ya kamata mutane su dinga duba iyalansu in za su yi wani abun animal, abun dabbanci da kuma abun rashin sanin ya kamata. To, ya kamata at least da mutum yana da iyali sai ya duba darajar iyalansa, kar ya aikata abun da bai dace ba. Amma yanzu gashi nan ya je ya jawo ƴaƴansa jagwal jagwal, har abada ya sa musu tabon da ba za su taɓa goge shi ba. To, muna fata Ubangiji Allah ya shirya mu gaba ɗaya. In akwai wanda suke a ɓoye ma, is a lesson to you everybody, sai a kula, a kiyaye, a ji tsoron Allah, saboda Allah shi in ya tashi kama ka babu yadda ka iya, dan wani dalili zai jawo sai a zo a yi ram da kai, kuma ka riga da ka shiga ka tafi ka mutu. To, masu sauraro, na muka karkare labaran, kar kuma ta ku danna mini following, subscribe, like da comment da share. Nagode.